Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, tare da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Najeriyar mu a yau.
Canada.
A yau tambayan ƙasa ta ne, gidana ne, batun za ya shafi kowa ne, na gyara ne, ba na so na kai da nisa ne, ku gaggane na ƙauye zuwa gari, mu wakan mu uzuri, mu dubara gudun bari, ba fade da mai gari.
Kamar yadda kuka sani, shirin Najeriyar mu a yau shiri ne da mukan zaƙulo maudu'ai daban-daban da ya jibinci al'amuran da ke faruwa a cikin gida Najeriya, inda mukan gayyato ƙwararru masana a mu yi fashin baki akan wannan maudu'an da mukan ɗauko a kowane mako. To Allah cikin ikonsa, a wannan makon muna karɓar bakuncin CSP Usman Umar Karikai, wato Galadiman Karikai, a tsohon jami'in 'yan sanda za mu ci ranka ko?
Haka yake.
To muna maka barka da zuwa cikin wannan ɗakin watsa shirye-shiryen namu.
Ina godiya jama'a, assalamu alaikum.
Na'am, kamar yadda ne bayani ga masu kallo cewa wannan shiri mukan zaƙulo maudu'ai ne daban-daban da ya shafi ƙasa Najeriya, wanda ka iya ba da shawarwari Allah ga mahukunta ko ɗaiɗaikun al'umma, wanda waɗannan shawarwarin za su iya kawo shawo kan wannan matsalolin. Na'am. A to yau kuma Allah cikin ikonsa za mu tattauna ne akan wannan umarni da shugaban ƙasa ya basuwa na janye 'yan sanda daga mutane na musamman za mu ce.
Okay. Muhimman mutane.
Muhimman mutane, wato VIPs kenan a turanci. Na'am, ranka yaɗe, kana ganin shin wannan wani ci gaba ne ko kuma koma baya ne a ƙasa?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Game da 'yan sanda. Ko kuma in ce jami'an tsaro. Kun san kowane hukuma akwai doka wacce ta kafa ta da kuma ayyukan da aka sharɗanta mata ta gudanar. So hukumar 'yan sanda a cikin hukumomin tsaro na Najeriya kusan in ce ita ce giwa. Na maybe shi yasa ma muke da kwanta. Saboda duk dokar da ka sani ta ƙasa, to ba a sha makancewa hukumar 'yan sanda akan tabbatar da an aiwatar da ita ba. Constitution that is doka ta ƙasa, ita ta tanadar da hukumar 'yan sanda, sannan ta ce dukka shari'o'i, abin nan, dokoki da aka yi a ƙasa a hannun ta mata tabbatar da kuma an aiwatar da su.
So kaɗan
shakundum. So kaɗan daga cikin ayyukan da aka bata shine tabbatar da kariyar dukiya da rayukan al'umma. To a ƙarƙashin wannan shine aka samar da jami'an 'yan sanda wayanda ke ba da kariya ga wasu muhimman mutane. A cikin muhimman mutanen nan akwai jami'an gwamnati, sannan kuma akwai ɗaiɗaikun mutane na cikin al'umma, wanda shine abun da za mu duba sosai ta yanda wannan umarni ya shafi wannan aikin.
Wannan aikin, na'am.
A cikin jami'an gwamnati waɗanda doka ta ba wa dama da 'yan sanda ta ba su kariya, akwai shi kanshi shugaban ƙasa da fadar shi. Saboda shi ne commander in chief na armed forces, rundunar sojoji na ƙasa da duk sauran jami'an tsaro da ke ƙasa. Saboda haka kowanne yana da hurumi a kan shi. So shugaban ƙasa da kuma ita kanta presidency tana daga cikin waɗanda ke amfanuwa da wannan doka da ta ce 'yan sanda su ba da kariya ga dukiya da abin. Then akwai mataimaki, akwai jami'an gwamnati irin ministoci, shugaban majalisar tarayya ta dattijai Da ta wakilai.
da ta wakilai.
Idan kuma ka zo ga matakin jiha, akwai gwamnoni da majalisu. Duka doka ta ce a ba su kariya. To sai kasance kuma a cikin hakanan, a cikin dokar again, ka san an ce kariya na dukiya da rayuwa. So a nan kuma sai wasu ɗaiɗaikun al'umma.
Al'umma, yawwa, shi ne zan ce Ban ji ka ambaci ɗaiɗaikun al'umma da ina ganin wasu masu kuɗi hannu da shuni haka
suka shigo ciki. ɗaiɗaikun al'umma sai suka shigo ciki. So a cikin wannan sai aka yi wani 'yar baluluba, sai aka ce idan kana so ka rubuta, so idan ka rubuta buƙata, shine a hukumar 'yan sanda za ta auna muhimmancinka da kuma barazanar da ake wa rayuwarka Ko dukiyarka, wanda shine dalilin da zai sa idan an gamsu sai a ce an amince an baka.
Ake maka, na'am, ko dukiya.
So kaga a nan ne wasu suka samu dama ake ba su wannan kariya, A tura musu 'yan sanda da sauransu a ba su kariya.
Kariya.
So yanzu an daɗe ana ta kokawa akan cewa hatta mutanen da bai dace a ba su jami'an 'yan sanda ba ana ba su, kuma gaskiya ne. Muna ganin wasu dalili da wani dalili, ban son in zama specific domin kada a ce wane nake nufi, amma akwai waɗanda dalili da wani dalili kawai sai ga an ba su jami'an 'yan sanda, wasu mobile, wasu CTU, duka a ɗauka a ba su, har su zo suna yin abin da ba shi ne ya dace ba ga aikinsu.
An ba su Aikin.
Sai ka ga an tura mutum yana ɗaukan jika, lema da sauransu. So yanzu sai shugaban ƙasa, don kamar yadda na faɗi, bambancin umarnin shine wannan karon daga bakin shugaban ƙasa ta fito. Amma duk inda aka fito, duk aka samu canjin shugabanci na IG, Inspector General na 'yan sanda, sai kaga wannan umarnin ya zo. To amma wannan daɗaɗɗar tabi'a tamu ta Najeriya, dokar sarki ya kwana 7, to ina fatan wannan ba za ta zama 'yar kwana 7 ba.
Tunda ta hito daga
Ta hito daga shugaban ƙasa, kuma muna kyautata zaton abin da ya rage shine aiwatarwa. Amma fa har yanzu ba a yi fashin baki ga shin na suwaye za a janye ba. Gaba ɗaya ne yadda ya ce a yi withdrawing, ko a'a akwai waɗanda dole a bar nasu.
Ashe har yanzu sai an walwale.
Gaskiya sai an yi walwala, saboda in baka misali, idan ka duba mataimakin shugaban ƙasa, ba soja ne ADC shi ba.
Ɗan sanda ne.
Ɗan sanda ne. Shin IG na iya jaye ba tare da mataimakin shugaban ƙasa ya ce jaye yaron ka ba?
Gaskiya na da wahala.
Dan akwai Senate President.
Eh, shi ma ɗan sanda ne.
Wannan umarnin ya isa shugaban hukumar 'yan sanda ya ce duk 'yan sanda da ke tare da shugaban majalisar tarayya ta dattijai su dawo headquarter ba tare da an rubuta mishi ya ce ya amince ba. So akwai wata buƙatar da in an rubuta, shi wanda ta shawa in ya shiru ba abin da za ka iya yi.
Ai sai in ga kaman ba ma shugabannin ba, har da su sauran 'yan majalisun duk sai ka ga tare da
Yawancinsu suna da na sauran 'yan majalisu jaye su ba lalura ba ne. Ka gane, saboda kamar yadda na faɗi, bisa ga buƙata ne. So kuma an ce musu ga zaɓi, ku je ku nema wajen civil defense.
Na'am, eh, lalle an ba da wannan.
An ba da wannan. To ko shi ɗin da ya, as we keep discussing, za mu zo kuma za mu fahimci inda shi ma wannan umarnin akwai abun dubawa A gare shi, cewan civil defense ɗin su yi taking over wa'annan duty posts.
gare shi.
Duka akwai abun dubawa ciki, domin yanzu abun da damuwar mu ta'addanci da ya ta'azzara.
Da taso, na'am, ƙwarai.
To tunda wannan ba ita kaɗai ce tambayar ba, to zan bar shi wannan a zaman kamar shimfiɗa.
Shimfiɗa.
An ba da umarni, amma muna jiran fashin baƙin aiwatar da shi.
Na'am. To madalla, masu kallon mu, idan yanzu kuka tarbi shirin, muna cikin shirin Najeriyar mu a yau. Kamar yadda kuka sani, shirin Najeriyar mu a yau shiri ne da hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA Gusau, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako daidai wannan lokaci, inda mukan gayyato baƙi ƙwararru masana a ɓangarora daban-daban, mu kuma zaƙulo maudu'ai daban-daban da mukan tattauna wanda ya jiɓici ƙasa Najeriya, wanda waɗannan shawarwarin kan iya ba da mafita ga mahukunta ko kuma ɗaiɗaikun al'umma 'yan ƙasa, wanda kan iya sa a kawo ƙarshen wannan matsalar. Kuma a wannan zauren muna tare da CSP Usman Umar Karakai, Galadiman Karakai, a inda muke tattaunawa da shi akan umarnin da shugaban ƙasa ya ba da na janye jami'an 'yan sanda daga wasu al'umma na musamman, wato VIPs kenan.
Gwamna na hada da kai, sarki na hada da kai, 'yan sanda suna ciki, sojoji kuna ciki, immigration kuna ciki, kuma na hada da ku, har da kwastam kuna ciki, kuma na saka da ku, civil defense duk kuna ciki, Ciki, VIO kuna ciki, NDLEA kuna ciki, Prison Service suna cikin waƙar, ban cire su ba. Maganar har da malamai, makusantan hadimai da falto-falto na gundumai, mu kira ma'aikata su ma ba za mu bar su ba.
Na'am, Allah bai kamar yadda ka yi shimfiɗa. Mu je ga batun shi wannan umarni da shugaban ƙasa ya ba da. Bayan janye 'yan sanda, ya yi maganar cewa duk mai buƙata ya koma ga hukumar civil defense.
hukumar civil Na'am. Masu ba da kariya na farin kaya.
Na'am. To shi kuma ya kake kallon wannan ɓangaren?
Ba lalura ba ce. Idan muka kalle shi on the surface. Domin su ma a cikin dokar da ta kafa su, an ba su dama da ba da kariya ga kariya ta rayuwar ɗan adam, ɗan ƙasa, ko ce dai ɗan adam da generally wanda ke cikin ƙasa Najeriya inda dokar take tasiri, da kuma dukiyar shi. So kaga dukkansu suna da duties na prevention, na protection.
Na kariya, na'am.
Protection na life and property, kariya ga rayuwa Da dukiyar ɗan adam.
da dukiya.
So kaga idan aka ce su yi wannan aikin, doka ta riga ta ba su dama.
Haka.
Illa kawai abin da aka ce yanzu shine wa'annan special mutane da muke gani muhimman mutane ne, sai aka ce a janye 'yan sanda su su ci gaba, don dama ai su ma akwai su a wajen.
mutane, Eh, lalle.
Yawa, su ma akwai su a wajen.
Yawanci Za ga inda ka ga ɗan sanda za ka ga
za ga civil defense. So dama suna yin aikin tare. So yanzu saboda buƙata ta 'yan sanda da yake su ne jagora a samar da tsaro na cikin gida, kuma ko da yaushe ana ta koke akan yawan 'yan sandan bai kai buƙata ba.
Na cikin gida, ƙwarai da gaske.
So kaga kenan idan aka janye su daga can inda suke, kamar yadda aka kai su a zaman special duty, a yanzu za a janye su saboda buƙata na cin ƙarfin wannan matsalar tsaro Ta tsaro ɗin nan.
Buƙata, na'am. Ta tsaro.
Zan ɗan danganta shi da maganar da President Chief of Defense Staff ya Olukoyede lokacin da yake bayani, ya ce wasu daga cikin ayyukan da ake sa sojoji suna yi a ƙasa Najeriya yanzu ba aikin su ba ne, na 'yan sanda ne. So mai yiwuwa yana da ƙudurin fara janye sojoji.
Ya ɗora duk abin da ya kamata cikin tsarin shi.
Yawa, ya kasance komai ya zauna inda yake a gurbin shi.
Ga bagire ne, na'am.
So 'yan sanda su dawo gida ba kuskure ba ne. Wasu su ɗauki wannan aikin. Akwai waɗanda ma ko 'yan banga ba su cancanta ba su ba. Amma saboda tsari irin namu na Najeriya na ina da kuɗi, ina da kamfani, ina da kaza, ina da kaza, sai ka ga ana ta tura musu mutanen da ya kamata su ba da kariya ga al'umma.
Kwarai da gaske. Ga al'umma, amma
sai a ta tura musu. Domin ko yanzu din idan aka ce civil defense din, daga ƙarshe su nawa ne?
Haka.
So yanda aka yi ta sukar 'yan sanda cewa sun kwashe jami'ansu sun tura ga ɗaiɗaikun al'umma, to haka nan za a dawo ga civil defense ɗin, domin in the first place police sun su yawa.
sanda,
Kuma mun haɗa jiha wajen aiki, to mu mun gaza saboda yawan mu bai kai ba kamar yadda ake cewa.
Kamar yadda aka cewa.
Yawa. Sannan su an ce su tafi. So duk inda muka janye, 'yan sanda suka janye, kaga civil defense za su shiga kenan.
Za su shiga ciki.
To suna da mutanen da za su je su yi wannan taking over, sannan kuma su ci gaba da sauran primary duties ɗinsu, domin civil defense su aka bawa dama da ba da kariya ga critical assets na ƙasa.
Na ƙasa, na'am.
Irin Kaddarorin ƙasa.
Kaddarori kenan.
Kaga kaddarorin nan ya haɗa da duk inda muke da ko pipe ko rijiyar mai da sauransu, an ba su wannan. An ba su kula da duk inda ake haƙar ma'adinai, su tabbatar da cewa an ba da kariya ga wannan.
Ma'adanai, ga wa'annan
To a yanzu a yanda muke, shin sun iya ba da kariyar a wayannan wuraren? Ana ganin su a wayannan wuraren?
To, wasu lokuta a iya cewa ana ganin su, amma kuma kamar da kai bayanin cewa
A wurin da ake haƙar zinari, domin ana maganan ana haƙar zinari ta hanyar da ta saba ma doka.
Doka, ƙwarai da
So civil defense sun yi taking over wayannan portion din. So idan ba su yi taking over ba, kuma an ƙara musu wani aiki kenan, Hatta inda suke an ce kuma su janye, tunda ba su da mutanen da suka yi taking over.
wani nauyi kansu.
Sai ko su ma za a yi musu fiat Kamar irin haka din a ba su dama su ɗauki ma'aikata.
Tun da shi ma 'yan sanda na ga an ba su
An ba su dama su ɗauki mutane 30,000. To amma duka ba shi ba ne. Yanzu ba yawan mutane ke faɗa ba, kayan faɗa.
To.
Yes. Wurin da za ka kai mutum 50 su yi faɗa, idan ka kai 20 za su yi wannan faɗan, amma da me?
Da kayan aiki.
Da kayan aiki.
To.
So akwai wa'annan kayan aikin a hannun jami'an da aka ce su dawo domin su yaƙi ta'addanci. Mun ji sun dawo. Akwai kayan da za su yaƙi ta'addancin?
Sai an tanade su kenan.
Wata magana ce wacce ko mutumin da ke ƙauye kwance a ƙauye ba bai da masaniyar abubuwa.
Na'am, kamar sabbin
Ya san cewa akwai matsalar kayan aiki.
Kamar sai su ma sabbin jami'an abin nan kafafen tsaro din, na ce kafafi Hukumomin tsaro.
Hukumomi.
Na ji shi Chief of Defense Staff kamar ya yi magana cewa akwai buƙatuwar kayayyakin Ya ce Najeriya ba ta da kayan
kayan aiki. Babu kayan aiki, ya faɗi. Ya faɗi, duk da yake maganar da yake yi shugabanni ba su santa, wasu ba su santa, amma gaskiya ne ya faɗi. Yanzu idan ka ɗauki kamar Zamfara State, inda harkar ta'addancin nan na 'yan ta'addan daji ya fi yin kaka gida. Muna da jami'an 'yan sanda. Sannan akwai sassa daban-daban masu horo na musamman a cikin hukumar 'yan sanda domin aiwatar da wani aiki na musamman.
Na musamman, na'am.
Suna aiwatarwa? An ba su dama su aiwatar? Misali, yanzu muna magana 'yan ta'addan daji, idan muka kira su da Turanci terrorists. A police muna da waɗanda aka koya ma aikin
kula da wannan
fada da ta'addanci, muna kiransu anti-terrorist unit, counter-terrorist unit. Su ne a taƙaice ake kira CTU. Kowa ya san CTU.
Masu Na'am.
masu jahulla. A ina muke ganin su?
To.
A tituna.
A tituna, gaskiya mafi yawanci a tituna muke ganin su.
Why? Saboda inda ya kamata su je su yi aikin an mamaye wannan gurbin. Ai ba abun ɓoyo ba ne. Duk wannan yaƙi da ta'addancin, sojoji sun riga sun mamaye wannan gurbin. Suke da dama da an ta ce ga wani abu, su ne a front line domin suke da kayan aikin.
Amma ma akwai sadda lokacin da wani dan majalisa ya tashi majalisa yake magana cewa tunda an yi ta gwada sojoji, me zai hana a gwada 'yan sanda? Na'am.
Ni ma ina da wannan opinion.
To.
Amma ban goyon bayan a gwada su a tsarin da ake a yanzu.
Tunda maganar kai tambaya ta cewa akwai buƙatuwar Kayan aiki, na'am.
kayan aiki. Hilux waɗannan da ake bamu, ake bawa jami'anmu da ke cikin aiki yanzu, Hilux ba ta irin wannan aikin ba ne.
To.
Eh, ai Hilux akwatin mutuwa ce.
Ko mu ko sai muga kamar tunda mun saba gani ta ga jami'an tsaro, sai a ga kamar ai ta jami'an tsaro.
Tana da amfani ga patrol na cikin gari.
To, amma ba magana
amma ga shiga daji wajen faɗa da ta'addanci ba ta da amfani.
To.
Domin na ɗaya dai, wurin da 'yan ta'addan suke na asali ba ta iya shiga. A yawancin su kan tsauni suke, cikin tsaunuka suke.
Gaskiya ne.
Suna da ilimin sanin in ba an yi da gaske ba, ba a iya zuwa wajen su. So sun san wuraren da suke zuwa su zauna. So ko ka tura yara da Hilux, akwai daidai inda ta zama musu kaya, aje ta za su yi.
Da ta zo ta tsaya. To.
So akwai motocin da are meant for wannan aikin na faɗa da ta'addanci, an ba su.
To.
So baka cewa mutum ya kasa aiki idan baka ba shi kayan aiki ba, na ɗaya.
Wannan tambayar kan ta fito da
Na biyu, ka kula da jin daɗi da walwalar shi.
Da walwalar shi.
Idan za mu tuna, ba da daɗewa ba mun samu incidents a nan hanyar Tsafe, inda aka kashe muna 'yan sanda guda shida da 'yan CPG guda biyu.
Tsafe.
Menene labarinsu?
Kamar ma shekaran jiya na ga kamar wani dan majalisa ya taimaka ma iyalansu ne da kuɗi da abinci.
To Kaga shi ba gwamnati ba ne.
Ba gwamnati ba ne, gaskiya.
Ko sannan ya yi abun ayaba dan bayan shi waye, kafin shi waye yi?
Saboda me aka, dalilin me aka kashe su? Mun yarda akwai ƙarar kwana, amma domin su securing hanyar al'umma su bi. So wace damuwa al'umma ta nuna game da rashin su? Then an rasa su, waɗanda ke cikin aikin yanzu suna da ƙwarin gwiwa da zimma na cewa su je su yi taking over aikin da waɗannan suka je aka kashe su akan shi, domin za su fara tunanin da aka kashe su me ya faru?
na cewa Me ya faru, gaskiya ne.
Ya aka yi da iyalinsu, ya aka yi da ɗiyansu game da karatu da sauransu. So kaga akwai wannan tambaya. So in ka ce su tafi domin ya zama dole a sa wasu su yi aikin, to ba lallai ba ne su sadaukar da rayuwarsu kamar yadda wa'yancan suka sadaukar. So akwai kayan aiki, matsala ce. Ban son in fasa, amma is a pity idan ka ji irin kayan aikin da jihar Zamfara, hukumar rundunar 'yan sanda na Zamfara suke bugun gaba da su, wala ba su iya faɗin ta'addanci.
da su,
Ba su da kayan da za su je su faɗa da 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan nan mun sani sun yi advancing, har abun kaɓo jirgi suna da, mun sani, ba ɓoyayyen abu
ba. Ba ɓoyayyen abu, ai an saba gani ma.
Don sun yi amfani da shi kuma an gani. Sannan suna yin videos, suna nuna mana irin kayan da suka mallaka na faɗa.
Gaskiya ne.
Muna da irin su. Idan mutum ya nuna kayan da yake da na faɗa, yanzu ka je faɗa da shi, to ka je da wanda fi nashi.
To amma kai
Wannan ya zo yana yielding, yana wielding, yana tallata AK-47, AK-49 da sauransu, RPG da sauransu. Shin mu namu idan za mu tura su, irin kaya muke ba su? AK-47.
Gaskiya kusan.
So kaga akwai ƙarancin kayan aiki.
Kuma ina ganin kamar duk an wuce.
An wuce wannan ajin, saboda su abu da suke da ya wuce wannan ajin. Dan APC wannan da muke kira kunkuru, duk yawanci wacce za ka ga tana yawo a Zamfara ta sojoji ce, saboda sojoji suna da kalar su daidai da kalan uniform ɗinsu, police suna da nasu kala daidai da kalan uniform ɗinsu. Guda nawa ne muke gani masu kalan kakin ɗan sanda suna yawo? Abin tambaya.
Ba su da yawa.
So in babu su, ya za a yi su aiki?
Yana da wahala.
So wanda za ka ɗauka ka kai shi gidan mutane, domin su cikin daji suke, shine gidansu, sun fi wanda zai shiga dajin sanin dajin. Dan sai ka ɗauke shi ka sa shi cikin akwatin mutuwa, bayan shi yake gani, bai ganin gaban shi. Sannan idan zai harba sai ya fito.
Ga irin kayakin da ke
Ga irin yadda ake zama a cikin motar. Ai guda nawa ake shiga? Sai ka duba ga mutum nawa ne a cikinta, suna da freedom na su yi amfani da makamin da suke ɗauke ba tare da wani ya takura wani ba. So duka wayannan abubuwa ne na dubawa. Idan an ce su dawo don su yi faɗa da ta'addanci, to a ba su kayan da za su yi faɗa da ta'addanci. Jawo su ba shine solution ba. Ana amfani da jirage marasa matuƙa a yanzu a wajen faɗa, babu su. Sannan faɗa da ta'addanci a irin yanzu, za ga duk kusan duk yaƙin da ake yi daga sama aka fi amfani da shi, aka fi cin shi.
Ranka ɗaya, ga shi na ga kamar ma yanzu mun kaso ma.
Eh, mun cinye.
Amma tun ɗazu na ga ana nuna mana lokacin da aka ɗiba mu shirin ya, ina ganin za mu ƙara gayyato ka.
To, babu matsala.
A ɗora daga inda aka tsaya.
Ba matsala.
Masu kallon mu, gashi a bakon namu, wato CSP Usman Umar Karakai, Galadiman Karakai, ya koro da bayani, sai dai lokacin da aka ɗiban mu shirin ya kawo ƙarshe, kamar ma yanzu aka fara. Amma insha Allah za mu ƙara gayyato shi domin a ɗora daga inda aka tsaya domin jin cikakken bayanai da kuma irin matakan da ya kamata a ɗauka na wannan maudu'in da muka tattauna. A madadin hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA Gusau, wadda ita ce ke ɗaukar nauyin wannan shirin a kowane mako daidai wannan lokaci, sai abokan aiki da suka riƙa domin ganin cewa shirin ya zo ba tare da wata matsala ba. To sai daga kumanta cewa wannan shirin a kasuwa yake, za ku iya ainihin ɗaukar nauyin shi domin tallata hajojinku, ko kuma ku same mu a nan Samaru ga dukkanin mai buƙatar ɗaukar nauyin wannan shirin. Suna na Umar Musa Anka, ni na shirya na kuma gabatar. A madadin dukkanin abokan aiki nake cewa mu haɗu wani makon insha Allah. Ma'assalam.
Ina kishin ki Najeriya.
Ina kishin ki, ina kishin ki.
Ina kishin ki Najeriya.
Da gaske ina kishin ki Najeriya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ali a waje ina a kin fi Burtaniya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin Fi birnin Riyar na can Saudiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin fi birnin Amurka ko Siriya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ayya. Kin wuce Germany da Italiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin fi ƙarfin Faransa ko Koriya.
Ina kishin ki
Na guri na kin fi Dubai, kin wuce Indiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin wuce Portugal da Sifaniya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ƙasar mu wane ƙasar Braziliya.
Ina kishin ki Najeriya.
Wallahi ƙasa ta ta wuce Russia.
Ina kishin ki Najeriya.
Daga ƙasa ta ana shiga Maliya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kar ku ce ɗan ka hutu na fariya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ni fa ƙasa ta ta fi duk duniya.
Ina kishin ki Najeriya.
Dan kun babu ke ina zan tsaya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ko a ina ne da ke nike tutiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Fata na kullum ki zama lafiya.
Ina kishin ki Najeriya.
A tattalin arziki ki zama ta ɗaya.
Ina